Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ce an bi tsarin da ya dace wajen amincewa da ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tsohon ministan matasa da ci gaban wasanni Solomon Dalung ya kare sahihanci shugabancin shugabannin rikon kwarya na jam'iyyar 'yan haɗaka wato ADC. Dalung ya ce saɓanin wasu shugabannin jam'iyyu, babu bidiyon David Mark, shugaban rikon kwarya na ADC, da ke nuna yake karɓar rashawa. Ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a shirin Lunchtime Politics na gidan talabijin na Channel a ranar Alhamis. Dalung ya jaddada cewa ADC za ta zaɓi mutane masu kima da nagarta domin jagoranta haɗakan jam'iyyun adawa, kuma kaf a cikinsu babu mai kishin gidansa. Legit Hausa ta rawaito cewa 'yan haɗakar sun amince da naɗin David Mark a matsayin shugaban ADC na ƙasa tare da Rauf Aregbesola a matsayin sakatare. Babu bidiyon David Mark yana cusa daloli a aljihun babban rigarsa, in ji Dalung. Yana alakanta maganarsa da wasu shugabanni da ake zargi da karɓar rashawa. Tsohon ministan ya kuma tabbatar da cewa Ralph Onosu, wadda ya kasance shugabar ADC na baya, ya mika shugabanci ga Mark da Aregbesola bisa ka'ida. Dalung, wanda ya yi aiki a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ya ci gaba da kasancewa cikin harkokin siyasa bayan barinsa ofis, ya ce sabbin shugabannin ADC za su kawo wani sabon salo na jagoranci na gaskiya da riƙon amana a siyasar adawa a Najeriya. Tsohon ministan ya ce an bi duk matakai da suka dace wajen amincewa da jam'iyyar ADC a matsayin jam'iyyar haɗakar 'yan adawa. Sai dai ɗan takarar shugaban ƙasa a ADC a zaɓen 2023 Dumebi ya zargi haɗakar da ƙwace jam'iyyar ba tare da tuntuɓar masu ruwa da tsaki ba. Amma a cewar Dalung, tun watanni 18 da suka wuce ake tattaunawa kan haɗakar, kuma shugabannin ADC sun san da labarin, har ma da halarci bikin ƙaddamar da sabon shugabannin. Shugaban kwamitin amintattu na jam'iyyar ya halatta, don haka ba a ƙwace jam'iyyar ba, domin dukansu 'yan ADC da 'yan haɗaka sun mika mulki, sun shaida mika mulkin. Don haka kalmar ƙwace wata dabara ce kawai ta jan hankali a kansa, amma gaskiya an bi tsari da dace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.